والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وتمل المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بأهل المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, yau muna zama na 21 a cikin Rimahu, insha Allahu, littafin Shomar Futi al-Mujahid al-Kabiri ta gama da wallahu fi fadlihi wa rahmati. Qala fil Ibriz, ya faɗa cikin littafin Ibriz na Addabagi, wa kam min wahidin saqada, wa kam min wahidin saqada min hazal sababi. Ana magana ne akan igane waliyi. In kana tunanin sai sharaɗin da aka rubuta maka da shi za ka gane waliyi, to wa kam min wahidin saƙara, in wannan sababin shine, to da yawa mutane sun faɗa. Da yawa, wa kam min wahidin, da yawa mutanen da suka faɗa akan sauraron sai sababin da suka san shine dalilin mutum a waliyi ya zama waliyi. To wannan da yawa mutane sun faɗa. Don yadda kake zaton Allah ba ko ina ba ne, yadda kake zaton sa da ka sami yadda yake. A yadda ba ka zato sai ka ga gurin akwai ajiyan Allah gurin, kai kuma kana hangen nesa, ko ka hangi kyau, ko ka hangi muni, ko ka hangi samu, ko ka hangi rashi, duk wulaya tana bayyana jikin wayannan abubuwan. Saboda haka abin da dai ake so, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadihi, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadihi. Ka kyautata zato wa bayin Allah, ka kyautata zato da gare su, to wannan akwai zaman lafiya. In ba haka ba akwai damuwa. Fa innahu idza qala al-kutubul mu'allafati, idan ka duba littattafai wanda aka yi talifin su fi karamatil awliyai, a karamomin waliyai, suwirar wali ala nahu ma yasma'u fi tilkal kutubi, ta zaka siffanta waliyin ne akan abin da ka karanta. Wato in ba a samu yadda ka karanta ba kenan ba za a samu wali mai hakan ba. To aya ko wanda aka bayyana su, ako wanda ba a bayyana su ba. Kaga aiko yadda manzo Allah ya masa magana, tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kaga tabdili da bayyanawa, akwai minhum man qassasnahum alayka wa minhum man lam nuqassishum alayka. Akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda muka yi shiru. Ana sane. Kaga ma dama ka kalli waliyi, in kai mu'amala da mutum kawai ka kalle shi a yanda ka kalle shi, In ka kalle shi ka girmama shi a rabu lafiya, kar wani abu na ƙasƙanci, walaƙanci, cin mutunci ya shiga tsakani. To wannan, to in aka ma haka an ɓoye maka abubuwa kuma za ka zo wannan lafiya da mutane. Wannan shine abin da ya kamata ɗan adam ya yi. Fa'iza arda tilka surati ala auliya zamanihi, in aka ce ga a cikin mutanen zamaninsa aka bijiranto masa wane da wane, shakka fihim ajma'in, sai ya kokonto, saboda shi ya karanta a wani littafi na siffan walitaka, tunda bai gan shi, bai ga waliyin zamaninsa da irin wannan sura ba, to gabaki dai kawai babu. Lima yara wa shahidu fihim, saboda abin da yake gani yake mushahada min al-awsafi allati la tuktab fil kutubi, daga cikin siffofin da ba rubuta ba, wanda ya bayyana aka rubuta, wanda bai bayyana ba ba a rubuta shi ba. Walau annahum shahada al-awliya, da mutum zai ga waliyai allazina duwinat karamatuhum qabla tadwiniha, da mutum zai ga waliyi da aka rubuta tarihin wulayarsa kafin a rubuta, lamasta hakama fi qulihim min hasar wulayati, da ko duwinat ko lawajada fihim min al-awsafi, da zai ga siffofi ma an karahu ala ahli zamanihi, zai ga in ya gani to zai ce kai, ai wali, ai ba ma hakan ba ne, ba ma waliyin ba ne, saboda zai inkarin sa da waliyin da aka maka fatahi ka gane shi, in ka ajiye wa wani in ya gani shi kuma ba zai yadda ba. To haka da waliyan daɗin da ake magana a kansu kafin a rubuta karamominsu da abubuwan da ke kansu, don wasu karaman ba mutum ne yake yi da kansa ba, a ita karamar tana fita ne ta yi kanta da kanta, saboda tsare protecting na shi waliyin. Eh, akwai kuma wanda shi ne zai roƙa a yi, shi kansa hawa biyu ne. Akwai wanda in kai mara abu shi da kansa zai ce kawai Allah ya masa kaza misali, sai abin ya kama yanzu nan. To yin wannan shi kuma ana rage wa mutum kujera a matsayin karama, domin ana rage masa haskensa. Amma idan ya yi shiru, to karama ce ta fito ta yi protecting ɗinsa, ta kare shi, ta nuna wani abu ba tare da ya san wani abu ba, shi mutumin ya ji a jikinsa ko ya gani a gabansa ga wani abin da ya faru ya gani ƙuru-ƙuru. To wannan ba a cikin kujera, ba a cikin darajar waliyin ba za a rage masa nauyin sikelinsa ba. Eh, to a wannan tsarin idan waliyi ya zamo yana da wannan siffar tun farko, in aka zo aka nuna ma shi ba za ka yadda ba, amma in yi abu sai ka yadda. Wa qad yablagul jahlu bi aqwamin, ai ya kai isa matuƙa yanda ake jahilta ga mutanen ila inkarin wilayati, akan inkarin wilaya an kulli mawjudin min ahli zamanihi, dukkan wanda yake same a mutanen zamaninsa. Misalin abubuwa da yawa, akwai da yawa. Wata rana Shehu Malam namu lokacin da ya accident a mashin ɗinsa, a folo ya yi accident ne. To sai aka ɗauko wani Alhaji Sani ɗan Anacha, shi ne ɗauko mai gyara, sunan shi jin mai lahaula. Akwai mai lahaula, akwai wani kuma mutum a wani gari wanda aka ɗauko aka zo aka yi gyara wa Shehu Malam. Da aka zo aka yi gyara wa shehi, Sai abin ya kai a kai shi asibiti Jut. A Jut aka ƙara ɗora Shehu Malam. To sai mutane suna cewa ba zai warke ba, ba zai warke ba. Sai na zo, sai Shehu Malam ya gaya mun in je in gaya wa shehi ga abin da ake faɗa a kan ɗorinsa, saboda ana ganin ya yi girma, wato shekarunsa yawa, ba zai ƙafa ba za ta yi daidai ba. Sai shehi ya ce mu taso mu zo mu gan shi. Ni ma ba da mota a lokacin. Eh, sai muka shiga mota tasi muka zo muka gaida shi. Da muka gaida shi sai ce malam malam, in ce karam kallawa, ya yi jiki, ya yi addu'a. Sai ce in ce masa zai tashi ya yi tafiya ma ba wanda ya san kafan ya kare. Waye ya taɓa sanin Shehu malam ya kare?
Sai in yi wannan bayanin
To ya ce ka ce masa, ni ya ce in ce ma shi malam ba wani, ba wanda ma zai san ya taɓa karyewa a ƙafa.
Sai dai an yi bayani.
Aha, to irin wannan. To kaga amma a haka ya aka faɗa masa kuma gashi a hakan ba za ka iya ganewa. Eh, amma lokacin saboda an yi musu wancan an ɗauko wani ga wani mai lahola na gangare ana ta maganganu, to cewa idan aka yi jayayya kafa ba ta gyaruwa. To a wannan lokacin, to irin wannan magana, to abin da shi ya ce kenan. To irin wannan in ka gan shi a fili ka ce ai ba gaskiya ba ne misali. Da amma in ya mutu in ya faɗa abu za ka tabbata da haka ne. To haka a fili ba za ka iya gane waɗansu waliyan ba. Zai mutum ya koma ga Allah sai kuma ka ce eh, ai za a yi, sai a gane, amma fili sai aka yi ta zagin su ma. Lamastahkam fi uqulihim, da ba yi hukunci cikin hankalinsu ba, min hasar wilayati, na daga iyakantar da wulaya wata haƙiƙiha da ta haƙiƙin ta bi dawabidi ka tare shi. Faiza nazala tilka dawabidi, idan ka saukar da wannan babidin ala mawjudin akan wani samamme min ahli zamanihi, a mutanen zamaninsa, waje da halatu ɗabiƙahu, za ka ga bata dace da shi ba. Fayan fal wulayata anu, sai ka ce ba waliyin ba ne, sai ka kore. Yan fal wulayata anu, sai ka kore walitakan. Wai siru hasilahu, sai kasance hasilin annahu yumin bi walil, ya ba da gaskiya da walil kulli la wujuda lahu fil hariji. Amma akwai wali ya yarda, amma kun ba mu ne wali muayyan, zai sai musanta. Ya yarda akwai wali, amma waye? Eh, babu wali kenan. Eh, wa qad fa haka ne? Na'am, walam yadari, bai sani ba, annal wilayata hiya mujarrad al-isbai min Allah li abdi. Eh, walitaka zabin Allah ne da ya zabi bawansa. Eh, walam yadari, mutum bai sani ba, annal wilayata hiya mujarrad al-istifai min Allah li abdi. Allah ne yake zaɓen bawansa sai ya mai da shi wali. To lokacin da ya zaɓe shi ka sani? Tunda baka sani ba, to kyanta dai kawai zaman lafiya, kowa ka ba shi haƙi. Eh, kowa ka ba shi haƙinsa. In ka ba shi haƙinsa shikenan. Eh, akwai mutane da yawa wanda muka yi mu'amala da su, wanda da yawa sun yawa wanda aka yi mu'amala da su, in ya gaya ma abun sai kai mamaki. Eh, kuma abun kuma duk ba wanda aka faɗa Allah bai yi abun ba. Eh, babu. Eh, akwai irin wayannan ne da yawa, ka ja ka yi musu ka sha wahala. Eh, ka bari ka gan shi kuma kaman walakantacce, kana ganin kan bai kai ba. Duk irin wayannan suna nan a cikin wulaya. To wulaya zaɓi ne na Allah.
Wala ya qadiru ala dabdi hal makhluqu min al mahluqati, ba wanda ya isa ya ce maka an tattare ya gama sanin ga siffan waliyai, ga yadda Allah yake zaɓen su. Ah, daga cikin halitta kai dai ka gani kawai. Eh, kai dai ka gani kawai. Amma ka miƙa wuya shine. Qala, ya ce wa qad waqa li ba'd al fuqaha min ahli asarin, daga cikin faqihan mutanen zamani ya abku hikaya fi hadha al ma'ana, a irin wannan ma'ana, wa zalika annahu ata bi ba'd kutubil qaumi, ya zo da wani littafin waɗansu daga cikin magabata, wa yazkuru fi shurutul wilayati, yana faɗan a cikin littafin ga sharaɗin wilaya, wala wa bidiha, ga kuma abubuwan da yake tare wilaya, wa kaifa yanbaghi an yakuna wali, ya ya kamata a ce wali ya kasance, allazi shaykhu, wanda yake zama shehi. Faqala li, sai ya ce min, aradtu minkum an tasma'u minni ma zakarahu hadha alkitabi, ina son ku ji ni, ina son ku saurare ni ku ji ni abin da zan karanta muku a cikin wannan littafi, fil wilayati, menene walitaka, wa shurudul wali, me sharadin wali, wa qad fahimtu isharatuhu, na fahimci isharar da yake nufi, wa annahu arada al-inkar ala ba'd man shara ilayhi bil wilayati. Yace abin na fahimta in wato wannan su ne waliyai na gaske wanda ya ji a littafi, amma akwai wanda ke inkari wanda bai yadda waliyai ba ne. Ya ce na fahimci haka yake. Fara da an ya kula an ya kara, sai ya so ya karanta alama fi zalika likitab, cikin abin da ke wannan littafi. Faiza sallamtuhu, idan na miƙa masa wuya, alzamani ma fi batinihi min al-inkari, to zai lizantar da ni in yarda da inkarin da bai yarda da wannan wali ba ne, amma ya yarda da abin da yake littafi wanda aka rubuta bayanan wali ne, amma bai yarda. Akwai wanda ya ce sai na fahimci yana son inkarin walittakan wasu ne. Ala ba'd ma sharu ilayhi ko na wal itiradu ala awliya illahi, da kau da kai ga barin waliyai azza wa jalla. Fa qultu lahu, sai na ce, la taqra alayya ma fi hadha alkitab, kar ka karanta mun abin da kai kar abin da yake cikin littafinka na sani sharaɗin wali da wali, sharaɗin wilaya da wali. Ya ce kar ka karanta mu, amma abin da hatta tajibu ne an su'al, ka amsa mun wata tambaya. Fa idza ajabtani, idan ka amsa mun, faqara alayya ma shita. To izan ne, ba inda ban izan ne. Eh, fa iza ajabtani izan, idan ka karanta mun a yayin, faqara alayya ma shita, ka karanta mun duk abin da ka karanta mun. Yace ahbarani an mu'allif hadha alkitab, sai ka bani labarin waye rubuta wannan littafin. Hal a haɗa bi hazainin lahi, to ya kewaye cikin taskan Allah ne a littafin da ya rubuta. Iliminsa ya kewaye haza'in taskan Allah ne, wa ɗaihi da baya-bayansa, wa mulki azimi da mulkinsa mai girma.
Bismillah.
Auhuwa ko kuma shi kama ƙala hadaru li Musa alayhi salam, kaman yadda annabi Hadiru ya faɗa wa Annabi Musa ne alayhi salatu wassalam, ya tambaye shi haka, ma na ƙasa ilimi wa ilmuka min ilimin lahi, ma na ƙasu ilmi wa ilmuka, mamakin abin da ya ce masa, ilimi wa ilmuka, da ilimina da iliminka, min ilimin lahi, da a cikin ilimin Allah, illa kama na ƙasa hazal usfuru bi nuqrati min albari, kaman sauƙon da tsuntsu ya zo ne ya sha ruwa cap, Ya ce duk abin da nake faɗa maka a cikin ilimina, in ji Hadaru, da ilimin Allah, ya ce kaman wannan, kaman to shi malamin mai magana wanda ya rubuta sharaɗin wulaya da walittaka, in ba a samu wannan ba, in ba a ga wannan da walittakan ba, shi iliminsa ya kewaye hazainun lahi ne. Saboda haka ya ce to tambaya ɗaya kenan. Ya ce faiza haɗa bi mulkin lahi, idan ya kewaye mulkin Allah, wa hazainahu, ya kewaye taskan Allah, faƙuluhu hatta asma'u minkum, ku bani labari a cikin ilimin, ni kuma in ji amsan. Eh, faƙala ya ce ma'azallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, an na ƙula zalika, in ce in faɗi wani abu sama da wato Allah, ilimin wannan malami ya fi ya kewaye hazainul lahi. Na'am, ya ce ma'azallahi na ƙula zalika. Fakultu, sai na ce masa, wayin ƙultum huwa kama ƙala Hadaru da Musa, idan kun faɗa mun kamar yadda Hadaru ya faɗa wa Annabi Musa, fasukutu hayar lahu, kai shiru ba sai ka karanta mun ba. Eh, tunda da ilimin Annabi Musa da ilimin Hadiru bai kai, bai wuce tsotsan ruwa da tsuntsuye a cikin bahar, a cikin kogin Allah ba. Eh, bai kai haka ba, nukusaninsa kaman an tsotsi ruwa ne, tsuntsu ne tsotsi ruwa ya fita a cikin ilimin Allah. Da ya ce to, in kuwa ilimin malamin kan da ya yi, in bai kewaye kaman wannan ba, ba da buƙata ka yi magana. Faina misalu, sai ce ai misalinsa namlatun laha guyira sagiran, akwai wata namla tururuwa wanda aka juya ta ta koma karama, tawi ilaihi, tana zuwa gurinsa, wata sukunufi tana zama a gurinsa. Faharajat anhu, sai fito, fawajadat habbat qamh, sai ga ƙwayan abin nan mai kamhu, abin da ake biredi shi, alkama. Sai ta fafariyat biya, sai ta yi farin ciki da wannan kamhan. Wa dakhala fi maskaniya, sai ya ɗauki wannan namla ɗin, ƙwayan namla ɗin, namla da ya ga ƙwayan alkama, sai ya shiga da shi gida. Wa hamala farhu, sai 'ya'yan suka karɓe shi. Ala an ja'ala tasihu wa tunadi ya jami'an namli, sai tana suna ihu, suna farin ciki, suna kira ya jami'an namli, ya ku taron turura, la ma'awa illa ma indi, ba ku da gunda za ku je sai gurina, wala hayran illa ma na fi, ba wanda yake samun alhairi sai abin da nake da shi. Fa qultu lahu, sai na ce masa, inna tat'abu haliqiha, ai kana wahalar da halittan Allah, wata wuju'u rasiya bila fa'idatin, kana gajiyar ko cutar da kan abun ba fa'ida. Fa inna man allamahu min ilimin lahi, domin abin da mutum ya sani daga ilimin Allah, kon nuqratul usfuri min al-bahri, kaman shan ruwan tsuntsu ne a cikin kogi. Kaifa yasihu minhu, ya zai inganta an ya kada al-maulal karim, wanda ya tsuntsun da ya sha ruwa a cikin kogin nuqratan wahida, ya za ka yi ka fasaranta ka ce komi ka sani? Ba zai yi ba. Wa yaqulu lahu, ya ce annahu la yarhamu illa haza, Ba wanda za a yi masa rahama sai wannan. Wala yabtau ala haza, ba za a yi fatahi wannan ba. Walaysa haza min al-awliya, wannan an cire shi baya daga cikin wali. Wa ya gaya maka? Wa dawabidul wilayati, shi babidi na wulataka, la tustaqu ala haza, ba a gaskata shi akan wannan. Walau tudabiqu, ba ya dacewa da shi. Wai za kana Allah ta'ala, idan Ubangiji shine ya rahamal abdu, yake jin kambawa, wa huwa alal kufri, yana kafirci, fa yudi imana, ya cire shi daga kafirci ya bashi imani. Haka ne ko? Summa yaftahu alaihi, sannan a lokacin Allah ya masa fata min sa'ati a lokacinsa, fa yi qa'idatun tabqallu lati hina izin. Wace ƙa'ida ce mutum kake da shi a wannan lokacin? Tunda mutumin da ba musulmi ba ne a yanzu zai musulunta, a yanzu kuma Allah zai mara fatahi a lokacin a bashi walitaka. To ya me ka sani? Idan kana tunanin awa ɗaya ne, a minti ɗaya na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, mintin bai cika ba. Kuma kana yin haka a nuna maka abubuwan da za a halan a lokacin. To in ka ce sai ka san sharaɗin wali, shi ya kai ka san sharaɗinsa a wannan ɗan ƙaramin lokacin, ana shan wahala fa. Wai za ƙila in laka, wai za ƙila laka, idan an ce maka an sulɗanin, daga shugaba hadisun ajizul maula, sarki ne fararre amma ajizi ne, ya gaji, wato ma'ana ajizi ne, almaula ala nasi, kuma shugaba ne akan mutane. Innahu a gana abduhu fulani, ya ce a in gashi mutum ajizi ne amma sarki ne, amma ajizi ne. Ana ganewa misali kowane irin sarki, kowane irin sarki, komin girman sarkin ajizi ne, domin akwai abubuwan da yake buƙatuwa da kansa wanda ba wanda zai iya masa sai shi da kansa saboda gajiyawansa. To amma kuma sunansa yana da mawali, yana jibantan wasu, har ana cewa inahu a gana abduhu, shi yana daga cikin mawadacin bayi. Wamuni alhuru fulanin, ya hana wani ɗa, wahala alal Yahudi fulanin, ya cire wa wani kaza wa kaza. Fa innaka la tastab'iduhu, kar ka nisanta da shi, li'annaka ta'taqidu annahu la manazi'a lahu fi mulki, domin kana kudarcewa, li'annaka ta'taqiduhu, ta'taqidu, kana kudarcewa annahu la manaza lahu, ba shi da abokin ja a cikin mulkinsa. Wai za kunta ta'taqidu haza, idan kana kudarcewa fi mulkin hadisin, a cikin mulki na fararre, fa kaifa malikul qadimi, ya wanda kake ganin ya mai mulki ne kamar sarkin Kano misali, yanda yake da ƙarfi da komi, kana kuma kana sanin wane ya fi wane, to yaya a gajiyawansa ajizi ne shi, to ya kuma mai mulki ƙadimi shine Ubangiji, shine zai yi abin da za ka ce a ba ka yadda ba, ga waɗansu kuma a ƙarƙashin mulkinsu wanda gajiyayyu ne amma masu mulki ne, suna tabbatar da abubuwa yana yiwuwa. Ya na Allah, na Allah shine. Min zalika, daga wannan bai bidika, da wannan tarawanka wa ƙawa'iduka da ƙa'idanka, wa annaka Kai ta taƙidu, kana ƙudurce annahu shi fa'alu lima yuridu ne, ka san shi mai aikata abin da yake so ne, wa annahu galibun al'amri, shi kuma mai rinjaye ne akan abin da yake so. Faqala faqihu, sai faqihin ya ce, hadha allazi qultum sawabun, abin da ka faɗa shine daidai. Wallahi innahu lahaqun, wallahi abin da ka faɗa gaskiya ne. Wadawa kitabu, sai tare littafinsa. Wa qala, ya ce, in qulna, in mun sake faɗa, inna haula al mu'allifina hadu bima khalaqa Allahu fa bisa ma qulna. In mun ce abin da malaman nan suka rubuta shine kawai walittaka, to abin da muka faɗa ya muni. Wayin qulna, in mun ce innahum lam yahidu bin nazari, a cikin abubuwan da suka kewaye na ilimin su ba zaman nazar ba ne, fala magila na anna hajara alallahi, bai kamata mu tsare Allah bi qawaidihim, da ƙa'idodin sai in wane ne wali tukunna abin ya kasance ba. Eh, bai kamata mu yi haka ba. Falau sakatu, da kun yi shiru, lakana hayran lahum, da yafi alhairi. Wal mahadi man hadahu Allah, shirye shine wanda Allah shiryar. Wa kam min mahadin, da yawa akwai mai shiryarwa, hada qabla an takuna hadhihi alqawaid, Allah ya shirya da shi tun kafin wannan ƙa'idodin su kasance. Ya shirya. Yanzu misali ga wani Zuhununu da Shehu Tijjani, ɗan fashi ne. Zuhununu ɗan fashi ne. Muƙaddamin garinsu ya rasu. Sai aka taso aka zo wajen Shehu Tijjani akan a naɗa musu muƙaddami. Kafin a zo wajensa, a cikin fujuri da komi da komi nasa, yana fage ma ya tsare hanya. Shi kuma ya tsare hanya ɗaukar rai yake. Abin da ake nema ya yi. Shikenan sai Shehu Tijjani ya ce, ku je na ba ku Zuhununu ya zamo shine jagoran ku wajen wazifa. Kaga an ba da shi a baɗi ne ya riga ya zamo wali, amma a fili bai bayyana ba. Sai da aka zo ana neman wace hanya yake, aka ce ɗan fashi ne fa, ce ana son a zo wajensa. Shehu Tijjani ne ya turo su confidence akan aje gurin. A lokacin ya riga ya zama wali, amma shi kansa bai sani ba. Sai aka zo ka same shi, ana zuwa ana samun sa ya musu tsawa irin na 'yan fashi. Ina za ku? Suka ce, in matafiya, ina za ku? Ce muna neman Zuhununu ne. Waye ya turo ku? Sai suka ce Shehu Tijjani ne. Da ya faɗi ya suma, bai tashi ba sai da wulaya. Shi ne a sa Mustapha yomun ya judu bi nazaratin tugassila auzari wa qalbi tasminu. Ka gani? A lokacin da yake mu'amalan wa ya san wali ne? To an cusa masa walitakan, aiki ne ɗan ƙanƙanin lokaci kawai kana farkawa sai ka tsinci kanka a ciki. Nawa aka samu wanda mutumin da bai musulunta ba a lokacin da ya musulunta, a lokacin an samu a cikin waliyi wanda yake saba son zuciyarsa ya zamo waliyi tuntuni. Da aka zo an zauna sun fita sun yi sayyaha, na mance da wani waliyi ne a tsakani, amma sun fita sayyaha. Idan lokacin cin abinci ya zo, in musulmin ya kira, in yi addu'a, Allah zai kawo abincin da za ci.
Shi ma in yi nasa kare yana zuwa masa birragi da gurasa na ci. To sai ce masa, kai ka musulunta mana. Sai ce ba zan musulunta ba. Sai ji haushinsa. Da ya ji haushinsa, shi Kirista ne, ya ce ka musulunta mana, sai ce ba zai musulunta ba. Sai abin ya ƙwallace shi, sai zo ya ce kawai ya kamata wannan zai ba wa mutane wahala, ya kamata a kashe shi. Yana zuwa sai neme shi ya rasa, sai ya kira shi wannan kiristan, sai ya ce ka mayar da wukan da ka ɓoye a jikinka, ka mayar da shi, ka cire ka jefar. Sai ce ya kai ka sani? Ya ce bi mukhalafi hawa, dan saɓawa son zuciya na, da wannan Allah ya sani da ni. Sai ce masa na ce ka musulunta ne da kaki shine na yi haka. Sai ce to yanzu zan musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce ya to ya yanzu ka musulunta? Wanda ya ce da na ƙi musulunta sai na ji zuciyata ta ba ta so, to sai na gane in saba wa son zuciyar tunda ita tana umarni ne da muna, to na dawo musuluncin, na saba mata. Irin wannan, irin wannan. Akwai abubuwa da yawa wanda za a iya ganewa in Allah ya sa mutum mai ganewa ne. Allah ya ganar da mu. Shine yana cewa wallahul muwaffiq, Allah shine abin datarwa. Wa minha, yana daga ciki zannuhum, zaton su annal waliyya mawsufun bi wasfin, shi a cikin zaton annal waliya, shi waliyi mawsufun bi wasfin min awsafi rububiyyati, yana da siffa wanda ake siffanta shi daga siffofin rububiyya. Wahuwa shine annahu yaf'alu ma yasha'u, yana aikata abin da ya so, wala yalhaqu ajazun, babu abin da yake riskar da shi na yake riskansa na gajiyawa. Wa bi wasfin, yana da kuma siffa min awsafin nubuwati, na daga siffan annabta, wawal ismatu, shine kariya. Wa idza ra'aw waliyan, idan mutum ya ga wali da Allah ya roƙi Allah, wala yastajib lahu, ba amsa masa ba, au ra'aw waladahu, ko ya ga ɗansa ala gairi ɗariƙin shari'i, ba hanyar ɗariƙa na shari'a ba, au imra'atu, ko ya ga matarsa la tattaqillaha, ba ta tsoron Allah, ƙalu, sai su ce laisa bi waliyin, ai ba waliyi ba ne. Eh, su suna ganin karɓa addu'a shine walitaka, in ba a karɓa addu'an mutum ba kaman ba waliyi ba ne. Ah, iz law kana waliyan, za su ce da wali ne, lastujiba lahu du'ahu, ai da Allah ya karɓa addu'arsa. Da yawa wannan shine matakin mutane, ba su san shi kansa jarabawa ne ba. Ai wani lokaci shi waliyin ya faɗa a ƙyale shi. Da yawa za ka ga mutum, gaskiya gaskiya lamari, za ga mutum ya roƙi Allah a kansa an ƙyale shi, an karɓa amma an ƙyale ka saboda, amma kana roƙawa wani sai a karɓa.
Sai kamar yadda limamin gaya.
Eh, kana roƙawa wani sai a karɓa, amma kai in ka roƙa a kanka sai a ƙyale ka. To kai kuma sai ka ce inda wali ne to yayi maganin kansa mana. Ba haka ba ne abin yake, ba haka abin yake ba. Ai an ce shausha rubutu Ghana, Allah ya tsawaita rayuwarsa. Mafiya yawa na tsammanin tarihin abin ya zo ya yi yawa dai, in mutum bai samu aihuwa ba In ya zo wajensa, in ya masa addu'a, insha Allah Allah zai ba shi aihuwa. Amma shi bai aihun ba. Kaga sai a ce to in dai da wali ne to abin ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kowa da yanayin tsarin yadda aka aje shi ne. Kowa da tsarin da yadda aka aje shi. Za ka yi abu ka ɗauke bala'i, amma kanka in aka zo sai ka ji a jikinka. Saboda inna Allah, ai akwai abubuwan da in aka baka dama za ka zauna lafiya, za ka sakalce. Amma idan aka barka kana da bala'i, ai wani lokaci bala'in shine shi Allah yana son, inna Allah yuhibbul mulhina bid-du'a. Allah yana son mai naci. Eh, yana son naci, ka naci, kai ta yi, kai ta yi. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai wata mata lokacin da yake tafiya ɗure Sina wajen munajati, sai matar ta roƙi Annabi Musa, ta ce da Allah in Annabi Musa ya ji ya roƙi Allah, Allah ya ba ta ɗa, ta ba shi amana. A wajen tafiyar Annabi Musa dutsen ɗore Sina'a, da ya je munajati, sai shagalahu shagilun, sai shiga cikin wani hali. Sai Ubangiji ya ce, ba ku yi alkawari da wata mata a hanya ba? Sai ta ce, eh ya rabbi. Ita ce, sai Allah ya ce masa, to ka duba Lauhul Mahfuz. Sai duba Lauhul Mahfuz gaba kiɗe ba sunanta a matsayin mai aihuwa. Yana jiyowa sai su ga da matar. Sai Ubangiji ya nuna masa Lauhul Mahfuzi, ya duba gaba ɗaya bai ga za ta aihu ba, ban ga za ki aihu ba. Shikenan sai ya wuce abinsa. Matar ba ta tsaya ba, sai ta nace da addu'a, ta nace da addu'a, ta nace da addu'a, ta nace da addu'a. Sai kuma Allah ya ba ta ɗa.
Allahu akbar.
Wata rana Annabi Musa ya sake dawowa, sai ganta da ɗa. Sai Annabi Musa ya ce wa Ubangiji, ya rabbi, wannan mata ka nuna mun ita dan ka ce ba za ka nuna mun ba za ta aihu ba, yanzu kuma na ganta da ɗa. Ce, ya Musa, idan mutum ya kira da farko yana kira ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, kai mun kaza, ya sanamu, ya roƙi gunkinsa ya yi masa, bai ba. Fa'akhda lisanu faƙala ya samadu, sai ya ce ya samadu maimakon ya sanamu. To idan ban bashi ba, fa mal farqu baina sanami was samadi? Me bambanci? Ya kira gunki bai mura ba, ya kira Allah kuma bai yi ba. Ce to na ciyanta da addu'a ne ya sa aka bata, babu amma an kirkira an bata. To Allah yana son haka. Ana akwai canjin abubuwa da yawa a tsarin Allah, sai mutum ya bi tukuna zai gane. Yana cewa walau kana waliyan, da waliyi ne, tunda la aslaha ahla daruhu, da mutanen gidansa su zama mutanen kirki. Wafil Ibriz, ya zo cikin Ibriz na Imamu Dabbagi, wasu mitu ya radiyallahu ta'ala ya ƙulu, innal ladina alfu fi karamatul awliya, ka sani wanda suka yi talifi akan ƙaramin waliyya radiyallahu anhum, Wa in nafa'u nasa min haisu ta'rifil bil awliyai, idan sun amfanar da mutane da cewa waliyi siffansa kaza da kaza ne, faqad adarru bihim kasiran, to kuma sun cutar da wanda suka sanar da su wannan ilimin da yawa. Ala zikr karamati, saboda ya tasaru sun takaita ala zikr karamati akan ambaton karamomi, ala annal waqafa, cewa tsayuwa ala kalami, sai in ka tsaya ka kalli maganar su ne ka fahimta. Iza ra'a karamatin ala karamatin, idan ka ga karama akan karama, tasarrufan ala tasarrufi, za ka ga wani tasarrufi akan tasarrufi, wa kashfan al kashfi, wani kashafi ne akan kashafi. Ta wahama, mutum zai ɗimauce annal waliya, shi wali la ya ajizu fi amrin ya fi, babu abin da zai gaje da shi cikin abin da yake nema. Wala yasdur minhu shay'un, babu wani abin da zai zo min al muhalafati, na daga sabawa, walau zahiran, ko da a zahiri, fa ya qaufi jahilin azimi, sai fada cikin jahilci mai girma. Li'annahu, domin yazunnu, zai riya annal waliya, shi wali mawsuf bi wasfin, ya sifantu ne da siffa min awsafin rububiyyati, na daga siffar rabbu, wa huwa annahu yaf'al ma yasha'u, zai ga yana aikata abin da yake so, wala yalaqu ajazun, babu wani gajiyawa da yake riskansa. Wa bi wasfin, zai siffantu ne min awsafin nubuwati, daga siffan annabta, wa huwa ismatu, shine kariya. Wal amru al-awwali, amma lamarin farko, min hasa'is rububiyyati, yana daga cikin hasa'is na rububiyya. Walam yuti lahu lirusuli kiram, kuma Allah bai ba wa manzanninsa masu girma ba. Fa kaifa bil awliyai, ya zai ba wa waliyai? Allah ta'ala linabi, manzo Allah, Allah ya faɗa wa annabi, laysa laka min al'amri shay'un, babu wani abin da kake da shi daga cikin al'amari. Yawa wa qala, ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Ubangiji yake faɗa wa manzo Allah, baka yi saka shirye da wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha'u, Allah ne yake shirye da wanda yake so. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce saltu rabbi isnaini, na roƙi Allah abu biyu, fa adanihima, Ubangiji ya bani. Wasaltu isnataini, na go na na roƙe shi kuma abu biyu, fa ma na anihima, manzala Allah ya ce a Allah ta'ala, Ubangiji ce kul, ka gaya masa ya rasulullah, huwa qadirun ala an yabsa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum, ko aw yalbiskum shi'an wa ziqa ba'dukum ba'sa ba'din. Kul, ka gaya masa ya rasulullah, huwa qadirun, Ubangiji mai iko ne, ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, Allah ya turo muku azaba min fawqikum, daga samanku. Fa qultu, sai manzo Allah ya ce a'udhu bi wajhika alkarim, na neman tsari da fuskanka ya rasul ya rabbi. Fa qala, ya ce kada fa'al, kada fa'al, kada fa'alta, ka aikata. Fa qala, ya ce aw min tahti arjulukum, sai ya ce qadirun ala yabasa azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Fa qultu, ya ce a'udhu bi wajhika. Fa qala, ya ce qad fa'alta, ka aikata. Fa qala, ya ce aw yulbiskum shi'an, ko kuma in sa muku bala'i a tsakaninku. Fa qultu, in ce a'udhu bi wajhika, tsarki ya tabbata. A'udhu nan altaji'u ne fa, eh, altaji'u, wannan kalmar a'udhu kaga ana me ma'anarsa? Ina neman tsari ko? To altaji'u ne. Shi ne a ruwayan Muslim ne ko? Ce a'udhu bi rasulillahi. Eh, akwai riwayan a'udhu bi rasulillahi. To in ka ɗauke shi a fasaran Hausa, Sai ka ce kana neman tsari. A na fake da annabi. Shi ne altaji'u. Allah taimake mu. Shikenan sai ya ce, ƙala ya ce, sabakal qada, abin da aka hukunta ya hukuntu. Faƙala sai ce, wai ziku ba'dukum ba'sa ba'din, shashi ku su ɗanɗana wa shashi. Fa qultu, sai na ce, a'udhu bi wajhika. Faƙala ya ce, sabaqal qada'u, abin da aka hukunta an hukunta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa fi su'ali Nuhin, cikin tambayan annabi Nuhu na najati ibnihi, na tseren ɗansa, min algaraki, gabarin durmuyewa a ruwa. Wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu ya kira Ubangiji, faƙala ya ce, rabbi inna ibni min ahli, ɗana inna ibni, ɗana, min ahli, yana daga cikin zuriyana, wa inna wa'adaka alhaqu, kuma kai mun alƙawari ya Ubangiji, wata hakamul hakimina, kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Ƙala, sai Allah ya ce wa annabi Nuhu, ya Nuhu, innahu laysa min ahlika, ba shi daga cikin iyalanka, innahu amalun ghayra salihin, aiki ne ba na kirki ba. Fala tas'alan ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tambayi abin da baka da sani. Inni u'izuka, na maka wa'azi, an tukuna min aljahili ne, kar ka zama daga cikin jahilai. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, daraballahu masalan, Ubangiji ya buga misali, lillazina kafaru, ga wanda suka kafirce, imra'ata Nuhin wa imra'ata Ludin, kana ta abdaini min ibadina salihaini, fa hanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Imra'ata Nuhin, matar annabi Nuhu ɗaya, umarata Ludin, da matar Annabi Ludu, kana ta abdaini, suna ƙarƙashin maza guda biyu salihaini, mutanen kirki, khanatahu ma, sai suka masa ha'inci. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an, babun da ya wadatar da su ga barin tsira, ba za su tsira ba. Wal yawma, a yau, izara waliyan, idan ka ga wani wali da yayi addu'a, walam yastajib lahu, ba amsa masa ba, aw ra'aw waladahu, ko kaga ɗansa ala gairi dariqin shar'i, kaga ya zame yana aikata waɗansu abubuwa, aw imra'atahu, ko kaga matarsa la tattaqillaha, ba ta tsoron Allah, qalu, sai su ce, a laysa bi waliyin, shi ba waliyi ba ne, inda waliyi ne ya roƙi Allah mana, ni yayan san mutane kirki. To kaga ga annaba, ga abin da ya faru a kansu, to ya zaka ce kenan? Iz law kana waliyan, da wali ne, lastajaba Allah du'ahu, da Allah ya karɓa addu'ansa. Law kana waliyan, da wali ne, la asla ahla darahu, da mutanen gidansu duk sun zama mutanen kirki. Wai zannuna, suna zaton annal waliyya salau gairahu, akwai wani waliyin da yake gyara wani, wa huwa la yaqdiru ala islahi nafsi, da kansa ma bai iya gyara kansa ba, sai dai Allah ya gyara shi. Saboda haka istifa'i ne, istifa'i ne, eh, zaɓin Allah ne. Qala ta'ala, Allah ya ce, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba dan fadlan Allah gare ku da ramansa ba, ma zakka minkum min ahadin, ba ɗaya da zai samu tsarkaka abadan, har abada, walakin Allah yuzakki man sha'u, Allah shine yake tsarkake wanda yake so. Allah ka tsarkake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Wal amru sani, haka ne, wal amru sani, lamari na biyu bayan na farko, faho min hasa'is nubuwati, wato al'asma min hasa'is nubuwa. Wal wulayatu, ita wulaya, la tuzahimu nubuwati, ba ta muzahama da wulaya. Wulaya ba ta muzahama da annabta. A Tana ƙasa ne, ba a cakuɗe suke ba. A annabi sunan shi annabi, saboda haka shine ma'asumi. Wali shi kuma ba ma'asumi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Sai shi annabi ana halittansa annabi ne yawa, shi kuma wali ana halittansa ne da aiki. Na faɗa idan shi ya yi tuwan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, ya ayyuta nafsu al-mutmainna, duk wani annabin Allah daga nafsul mutmainna yake farawa. Amma duk wani waliyin duniya da amarat bisu yake farawa, mulhama ya ayyuta nafsul mutmainna, sannan wa ma man maqama rabbi wa na nafsu anil hawa, daga nan ne yake kaiwa, sai ya kai mataki uku tukuna ya kai mutmainna. Amma duk wani annabi to ya fita ne da ya aito nafsul mutmainna, da shi ake haifansa. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya ce, wal khairu allazi yazharu ala yadil wali, shi alhairin da yake bayyana a hannun wali, innama huwa min barakatihi. Duk wani annabi, duk wani wali, kaga ba muzahama ba kenan, duk wani wali albarkan annabi ne yake bayyana a hannunsa. Albarkan annabi ne yake bayyana a hannun kowane wali. Izal imanu allazi huwa sabab, shi imani shine sababi fi zalikal khairi, cikin wannan alahiri. Innama wasala ilayhi bi wasitatun nabi, alhairin yana zuwa ne bi wasitatun nabi, ta hanyar manzon Allah. Amma zatal wali, shi waliyin zallansa, fa yana kasa'ir zawati, da shi da jikinmu duk iri ɗaya ne. Amma annabi ba iri ɗaya ba ne. Bi khilafil anbiya, sabanin annabawa alaihi salatu wassalam, fa innahum jubilu ala ismatin, su an gine su ba wanda ya isa sabawa Allah. Amma shi wali yau zai zama mutumin kirki, gobe ya saba, jibi haka. Amma annabi babu. Wa fadiru ala ma'rifatillah, babu wani annabi wanda yake da malami, babu wani annabi wanda yake da malami. A Allah ne ke sanar da shi. Wata ƙawahu, da tsoron Allahnsa. Bi haisu annahu, ta gurin da laya ta juna ila shari'in, baya buƙatuwa zuwa ga wata shari'a ya tubu'unahu, wanda zai bi, wala ila mu'allimin, ka gani ko, baya buƙatuwa zuwa ga malami nabihi yastafiduna minhu, wani annabinsa wanda zai amfana da shi, babu. Wal haqu sakin fi zawatihi, Allah ya riga ya zauna cikin zatinsu. Wa hurufun nubuwati, shi harafan annabta, allati dubiyu alaihi, wanda aka masa stamping, ya sulku bihi manhajal qawim, ya tsaya yana daidai da manhaji alqawim wa siratal mustaqim, da siratal mustaqim. Qala radiyallahu ta'ala anhu, ya shay ya fada, walau annan nasa, da mutane, allazina allaful karamati, wanda suka yi talifin karamomi, ko suka yi talifin karamomi, kasadu ila sharhi halil wali, sai suka yi niyya su yi sharhan halin wali allazi waqa talifu fi, wanda suka yi talifin a kansa. Fa yazkuruna ma waqa ba'da al-fatahi min al-umur al-baqiyati salihati, su ambaci abin da ya abku bayan an samu fatahi a kansa Min umuril baqiyati, daga sauran lokacin sa asaliya, wal umurul faniyati, da al'amara na karewa, la'aliman nasu, da mutane sun san al'auliya alal haqiqati, su waliyai a haƙiƙa, fa ya alamuna annal wali yad'u taratan wa yustajabu lahu. Da ka gane ashe wali wata rana zai kira Allah a amsa masa, wa maratan, wani lokaci la yustajabu lahu, ba za a amsa masa ba. Wa yuridu al'amru, zai ga al'amarin taratan yuqda, an biya, wa taratan la yuqda, wani lokacin ba biya ba, kama wa lil anbiya wa rusuli, kamar yadda ya faru wa annabawa da manzanni ko alaihi salatu wassalam. Wa yuridu wali, zai ga wali yana nufi bi annahu taratan tazaru datan ala jawarihahu, za ga wani lokaci ya Allah yana bayyana biyayya a jikinsa, wa taratan, wani lokaci tasaru mahalifata alayya, yana samun kuma wani lokaci kaga saɓani ka sayarun nasu, kamar sauran mutane, yau mutum gobe ya canza. Wa yana ma imtazal wali, Allah ya zaɓi wali ne biya wahidin, da al'amari ɗaya, wa huwa ma hasawu Allah ta'ala bihi min al-ma'arifi, saboda abin da Allah yake bance shi da shi nan daga ma'arifa, wa manahahu, ya masa kyauta, min al-futuhati, ya buɗa masa, wa ma zalika, tare da wannan, fal mukhalifatu, shi mukhalafa, in zaharat alaihi, in ya bayyana, fa inna ma hiya bi hasbi ma yazharu lana, yana bayyana ne gwargwadon abin da zai bayyana a wajen lafil haqiqati, a cikin haƙiƙa ba. Ga abun fal muhalafatu, muhalafan, in zaharat alaihi, in ya bayyana a cikin wali, fa inna ma hiya, tana bayyana ne bi hasbi ma yazharu lana, gwargwadon yadda ya bayyana a wajen, amma lafil haƙiƙati, amma haƙiƙan ba haka ba ne. Za ka ga abubuwa an yi wani abun, amma abun kun ba haka ba ne. Eh. Lanal mushahadata, domin mushahada, allati huwa fiha tabal muhalafa, wanda ita ce take ƙin sabawa, wata mnalu ma'asiyata, take hana sabo, manan hani layanta ismata, baya kaiwa wannan ana kiran shi tahaffuzi kenan. Hatta tazahamul wilayatun nubuwa, balle a ce wai walitaka za ta yi jayayya da nubuwa. Fainal man'a, domin hani, minal ma'asiyati, daga ma'asiya, zati fi anbiyayin, zati ne cikin waliyai. Fainal man'a, domin hani, minal ma'asiyati, a ce mutumin da ba zai iya sabon Allah ba, zatin fi anbiyayi, wannan zati ne a wajen annaba, ardi fil awliyai, amma abu ne wanda yake faruwa wajen waliyai, su waliyai za su iya saba wa Allah. Fa yumkinu zawali fil awliya, zai iya yiwa kuma Allah ya cire, shine sun samu tahaffuzi kenan. Eh. Wala yumkinu zawalu fil anbiya'i, amma annabawa dama babu. Wasiru ma sabaka, shi sirrinsa isma ne, ba tahaffuzi ba ne. Wahuwa anna khayral anbiya'i, mafi alhairin annaba, min zawatihim, daga zatotinsu, wa khairu awliyai, su kuma alhairin waliyai, min gairi zawatin, ba daga zatinsu ba ne. Su zatinsu haka aka gine su, ba wanda ya isa ya saba suwa annabawa kenan. Ya amma waliyai zatinsu yana sabawa. Wa ismatul awliya ardiyatun, shi kiyayewan waliyai ardiya ne, jira ne. Final arif al-kamili, shi arifi masanin Allah, iza waqa'at minhu makhalifatan, idan wani abu ya same shi na sabawa, fa hiya suriyatun ghayra haqiqiyatin, to ta sura ce ba ta haƙiƙa ba. Ƙasa da biya imtihanu, an masa imtihani min man shahada, wanda ya ganta, waqti barahu, aka yi masa jarabawa, lizalika, Asrar da wannan sirrori. Fanalibu lahi, muna nema wajen Allah an yi wa fiqana lil imani, Allah ya datar da mu ga imani biya waliyahi da waliyansa, kama wa qamna lil imani, kamar yadda muka tsaya a wajen imani bi anbiyahi da annabawan sa alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah. Ya
Amin.
Ya aka yi. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Baka ce amin ba.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdari al-azim. Salatan tamla al-azala wala abada zamana wa makana madrubatan fi kulli adadi بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة. فاتحة.
Amin.